Assalamu alaikum, barkanmu da haka yan uwa. Sunana Sadiq Salihu, wanda aka fi sanin Sadiq Kawoje, cikin wannan shirin na mai albarka, cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allah yau kuma na zo muku da wani application guda biyu wanda zai taimaka maka ka ci JAMB kamar yadda ka ci. Wani application ɗin guda biyu akwai abubuwa da dama. Kowanne subject akwai shi a ciki, za a nuna ma question ɗin shi ka amsa. Kowanne kuma question ɗin guda 60 ne a ciki. To wannan zai taimaka maka sosai in kana science ne, in kana art ne, duka application guda biyu ɗin za su baka dama ka ringa zaɓa, ka ringa practical, ka ringa training a ciki. Wannan application ɗin OpenJAMB ne suka yi shi a 2021 ɗin nan, kuma ya kamata a ce kai tsaye ka duba wannan application ɗin guda biyun nan insha Allah. Kowanne course kake so za ka zaɓa a ciki. Dan uwa, ina tanar da kai, dan Allah in baka mun subscribe ba, ka yi haƙuri ka danna mun subscribe, ta ƙararrawa ta fito, ka danna all. Na gode sosai. Bari nuna ma application ɗin kai tsaye. Amma dan uwa, application ɗin zan ajiye masu a description ne guda biyun duka. In ka je description ƙasan bidiyon za ga wannan application ɗin insha Allah. Na farko ga ɗaya, ka gan shi? Wannan ka gani har guda, ka gani har guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, haka har guda shida ne. Kuma kowanne question ne, kuma kowanne suna da yawa. To haka za mu gwada ɗaya. Kai in ka zo sai ka dudduba su gaba ɗaya. Wannan English ne, wannan mathematics, wannan biology, wannan economics, wannan government, wannan other subject. Other subject wanda kake za ka yi ne. To yanzu a hankali, to ni yanzu wanne za mu bari mu gwada English in mu gani. Yanzu kai tsaye in ka zo nan za ka gan su ga su nan. Kaga question ɗin guda 20 ne a wannan. To akwai wani mai ɗayan na tana shi ne 60 ɗin. Ok, to nan sai ka zo ka danna D. Ka gani aka ce mun good ba wata abin nan, gashi nan. Kaga a ce good, gashi nan amsa D ne. To haka sai a ce in ka yanzu gama na danna wannan, sai ka danna 2. To ga yanzu na je question 2. Question 2 sai ka duba wanne ne kuma amsa ɗin, ka karanta sosai. Amma kana da ka sani cewa kana da second 60 ne. Gashi nan ina tafiya. Wannan kenan. In ka gama sai ka dawo kan mathematics, kaga ɗaya kenan. To bari nuna ma na biyu. Ina ma yake? Bari ma nuna maka na biyun in yadda yake shi kuma. Ina ma ya ɓuya ne kuma? Oh, gashi na ƙasa ko? A'a, na wuce su kenan. Oh, ya salam. Ok, ga na biyun nan. Shi na biyun kuma ga yanda baya, ga yanda yake shi kuma. Shi na biyun kuma ga yanda yake. Ga gansu nan. Shi na guda, shi ma ko guda uku ne. Amma shi sai ka shiga ciki zaka ga irin question da zaka yi. Ka ga a ce zaka zaɓa question ɗin, sai ka zo nan ka danna wannan, sai ka danna science subject. Wannan na 'yan science ne, wacce kuma 'yan art. Kaga science subject aka ce, amma wannan ma akwai na art ɗin. Sai ka zo nan kaga English, mathematics, physics, chemistry, biology, wannan economics. To ni wannan ma na kasa karanta shi. To gashi nan shi ma haka sai ka zaɓa mathematics. Kaga shi 1 hour ne, za ka yi 1 hour a gani, sai ka danna. A question 50 ne, na gansu question 50, ɗaya kenan, biyu kenan. Wannan practical ne, za ka ta gwadawa. Kagan question 50 da yawa mathematics ɗin, ka gansu nan har guda 10. To haka za ka zaɓa duk wanda ya maka cikin ikon Allah. To in ka gama, akwai in ka zo baya akwai wasu ma nan ƙasan duka za ka gansu. To za ka zaɓi wanda ya maka a cikin gaba ɗaya. Dan uwa, na gode, wannan bidiyo ya burge ka, dan Allah ka yi haƙuri ka danna mu subscribe, za ka rawa ta fito ka danna all. Na gode, na gode, sai mu haɗu next bidiyo insha Allah. Ku huta lafiya.